الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بارك السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Lahadi wanda ya dace da 5 kenan ko 6, 6 ga watan 7 shekara ta 1425 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato watan Rajab, wanda ya daidai da 22 ga watan 8 shekara ta 2004 miladiyya, don ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Riyadus Salihin. Wannan kuma shine darasi na 57, haka ne? Darasin da ya gabata babin ƙarshe da makaranta babu tahdhiri min iza salihin wa dha'afati wal masakin. Yau kuma za mu tashi babu ijra'i ahkamin nasi ala zahir wa sara'iruhum ila Allah ta'ala. Babu ijra'i ahkamin nasi ala zahir wa sara'iruhum ila Allah ta'ala. Babin da yake karantar da gudanar da hukunce-hukuncen mutane a bisa ga zahirinsu yake, amma asiransu wannan yana wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Abinda wannan ke nufi, kowane mutum za ka hukunta shi da cewa musulmi ne idan ya bayyana musulunci, mummuni ne idan ya bayyana imani, Ahlus sunna ne idan ya bayyana sunna, ko ka ce kafiri ne in ya bayyana kafirci, ko ka ce dan bid'a ne in ya bayyana bid'a. Amma abin da ke cikin zuciyarsa wannan sanin na wurin Allah. Idan mutum ya bayyana musulunci a cikin maganganunsa da ayyukansa, ba mu da iko mu ce masa kafiri ko mu ce mutum ba musulmi ba ne ba, dan zaton cewa kila a zuci ba da kyakkyawan niyya yayi ba. Idan mun yi haka, mun yi hukunci da kishiyar zahiri. Zahirinsa ya nuna mana imani, da kuma batininsa babu wanda ya sani sai Allah. Da haka dai abin da za mu karanta cikin wannan babi na ayoyi da hadisai abubuwa ne da suke bayar da darasin cewa lalle kowane mutum za a hukuntar da shi ne a bisa ga abin da ya bayyana a zahirinsa. In ma a zuci yana da wata niyya kishiyar abin da ya bayyana, to hukuncinsa yana wajen Allah, baya hannun kai dan adam. قال الله تعالى: فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ce fa in tabu wa aqamu salat, wato idan sun tuba kuma suka tsayar da sallah, wa atu zakata kuma suka bayar da zakka, fa khallu sabilahum, to ku ƙyale tafarkin su, ma'ana ku ƙyale su, kada ku tsare su, kada ku far musu ta hanyar yaƙar su ko ribace dukiyoyin. Wannan magana Ubangiji ta'ala ya faɗe ta bayan ya yi umarni da ayyuka kafa, bayan ya ce fa'izan salakal ashhurul hurum faqatul mushrikina haythu wajadtumuhum wa khuduhum wa ahsuruhum wa qa'udu lahum kull marsad. Allah ce idan watanni masu alfarma suka riga suka shuɗe wanda aka haramta muku yaƙi a cikin su, faqatul mushrikina haythu wajadtumuhum, to ku yaƙi mushrikai duk inda kuka same su, wa khuduhum wa ahsuruhum, ku kama su a matsayin fursunonin yaƙi, wa ahsuruhum, ku yi musu ƙofar rago, ku zagaye garin su, har ku matsanta musu bisa ga sallama kai ko miƙa kai, wa qa'udu lahum kull marsad, dukkan wata mafaka da kuke jin za su je su koya, to ku tsare wajen, ku hana su sakat. Wannan shi ne hukuncin kafirai waɗanda suka kafa cewa Allah, suka kafa cewa manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To amma sai Allah ce fa in tabu, idan sun tuba. Tuba a nan furta kalmar shahada. Suka ce kowane ɗaya daga cikin su ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Kaga ya tuba kenan daga shirka ya shiga musulunci. Wa aqamu salata, kuma suka zo suka tsayar da sallah. Wa atu zakata, kuma suka bayar da zakka, fa kallu sabilahum, ku ƙyale musu hanyar su, kar kuma ku ce za ku tsare su ku yake su. To kaga annan tuba da suka yi suka furta kalmar shahada aiki ne na zahiri, sallah aiki ne na zahiri, zakka da suka bayar duk ayyuka ne na zahiri. To da wannan ayyuka na zahiri da suka yi, da su za su tabbatar da imanin su da musulunci. A nan gurin wani ba zai zo bai ce a'a mun bai da kalmar shahada da suka yi, kila ƙarya suke, Kila sun yi ne dan su tsare rayukansu, kila sun yi ne dan su ceci dukiyoyinsu daga riba cewa daga ganimar dukiyoyinsu. Mu bai yarda da kalmar shahada su ba. Idan mutum ya haka ya saba wannan aya, tunda Allah ya ce hannu sabila. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala: umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah wa yuqimu as-salah wa yu'tu az-zakah, fa idza fa'alu dhalik عصموا مني دماءهم وأموالهم، عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام وحسابهم على الله تعالى. متفق عليه. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kare da a gare shi da mahaifinsa, wato shi da mahaifinsa Umar dan Khattab. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, lallai manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi da iyalan gidansa, qala ya ce umirtu an uqatila an-nas, an umarce ni in yaƙi mutane. Nan lafazin annas ya shafi dukkanin mutane, wato ya shafi fararen fata da baƙaƙen fata, Larabawa da Turawa da yan Asiya da yan Afirka da yan ko'ina, lafazin annas ya shafi su. Sannan kuma lafazin annas a nan ya shafi dukkan nau'ikan kafirai, sawa'un waɗanda suke shirka bautar wani Allah tare da Allah, ko waɗanda ma ba su yarda da samuwar Allah ɗin ba, kawai sun kafirce ne, ko kuma Yahudu ko kuma Nasara, domin lafazin annas ya ƙunshi kowa da kowa. An umarce da in yaƙi mutane hatta yashhadu an la ilaha illallah. Wannan hatta tufidul ghaya, makurar har sai sun faɗi kalmar shahada. Ma'ana zan fara yaƙar su, ba zan daina bai zuwa lokacin da za su furta kalmar shahada. Shine hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, har sai sun shaida ba abin bauta bisa ga cancanta sai Allah, kuma lalle annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam manzon Allah. Shaida cewa ba abin da za a bautawa sai Allah, wanda ya nuna bautar su gaba ɗaya Allah za su yi wa, ko karama ko babba. Sannan shaida wasu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shine annabi Muhammad, wannan na nuna cewa ba yadda za a yi su bautawa Allah da kowane irin nau'i na bauta sai wanda ya tabbata shi manzon Allah ne kawo, tunda shine jakada tsakanin Allah da mutane. Ba yadda za a yi mutane su gane me Allah yake so, menene Allah baya so, sai ta hanyar manzon Allah. Da haka abin da duk za a bauta ma Allah da shi, dangin magana ne ko dangin aiki ne, dangin magana kamar zikiri, kalmar shahada da sauransu, dangin ayyuka kamar sallah, kamar zakka da sauran abubuwa, jihadi da sauransu, dukkanin su dole a yi su kamar yadda shi manzon Allah ne koyar. Dan wannan shine abin da ke nuna ka shaida shi manzon Allah ne. Amma idan ka yarda da wannan a zuci, amma nau'ikan bauta da sample ɗin bauta da kake amfani da shi ba wanda zo da shi ba ne, baka gama gaskata cewa shi manzon Allah ba ne. Da haka an umarci ne yaƙi mutane har sai sun shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, sannan kuma annabi Muhammad Manzon Allah ne. Abu na biyu, wa yuqimu salata, kuma su tsayar da sallah. Abin da ake nufi da iqamatu sala, yin sallah tare da dukkan abin da take buƙata. Na farko, sallah tana sharuɗa, sannan kuma sallah tana da rukunai, sannan kuma sallah tana da wajibai. Waɗannan al'amura guda uku, sharuɗa, rukunai, wajibai, dole a same su a sallah. Sharaɗi baya cikin sallah, amma kuma dole sai da shi sallah za ta yi. Samuwarsa baya nuna samuwar sallah, amma dole sai in ya samu ɗan sannan sallah ta yi. Ta iya ga sharaɗi ya samu amma mutum bai sallah ba. Misali, tsarki sharaɗi ne na sallah, mutum na iya alwala kuma ya ƙi sallah. Fuskantar alƙibla sharaɗi ne na sallah, mutum na iya fuskantar gabas amma ba sallah yake ba, tafiya yake, ko wata harkar ta duniya sai yake yi. To dole dai a samu sharaɗi a cikin sallah. Sannan kuma abu na biyu, dole a samu rukuni. Rukuni shi gangan jiki ne na sallah, abin da dole a same shi. Idan aka rasa shi a cikin sallah, babu sallah ne gaba ɗaya ta mutu. Kamar karatun Fatiha rukuni ne. Idan mutum ya sallah bai karanta Fatiha ba, ba ya da sallah. Sannan ruku'i rukuni ne. Dukkan mutumin da ya ƙi yin ruku'i ba tare da wani uzuri ba, to ba ya da sallah. Haka sujada rukuni ne. Haka tsayuwa a cikin sallah rukuni ne. Duk mutumin da ya bar ɗaya daga cikin waɗannan ababai da muka lissafta, yana da ikon yi ya ƙi, to baya da sallah.
Dan rukuni abin da in babu shi babu sallah. Wato kaga shi rukuni yana cikin sallah. Daga nan sai wajibai. Wajibai al'amuran da in an rasa su ta iya yiwa akwai sallah, sai dai ba cikakkiyar sallah ba ce. Sallah ce wadda a cikinta akwai tawaya, wato ba ta zama cikakkiyar sallah ba. Ina fata mun fahimta. To daga nan gurin kuma ababen da duk ba wannan ba, ko da babu shi sallah ta yi. Kamar yanzu misali mutumin da bai yi waɗansu mustahabbai ba cikin mustahabban sallah, sallah su ta yi, amma shi ma an samu tawaya. Sai dai tawayar da aka samu lokacin da aka rasa wajibai na sallah ba ta daidai da tawayar da aka samu lokacin da aka rasa mustahabbai na sallah. Ina fata mun fahimta. Sannan idan mutum ya ƙi yin wani wajibi yana da ikon yi, akwai zunubi a kansa na bai yi wannan wajibin ba. Amma idan mutum ya ƙi yin mustahabbi babu zunubi a kansa, sai dai ya yi asarar ladan da aka yi tanadi ga wanda ya yi mustahabbi. Dan haka lokacin da aka ce suka tsayar da sallah, ana nufin suka tsayar da ita tare da mai sharuɗanta da rukunanta da wajibanta da mustahabbanta. Wannan shine hakikanin iqamatu sallah. Sannan tare da yadda a cikin jami'i ga mutumin da ba a yafe masa zuwa jami'i din ba, kamar namiji mai hankali, baligi, ɗa mai lafiya, mazaunin gida. Sharuɗa na muku samu. Na farko ya zama namiji ba mace ba. Kaga mace ba wajibi ba ne ta je jami'i. Mai hankali ba mahaukaci ba. Mahaukaci kan ai sallar ba kai bai ta wajiba akan sa, wallan tana ya je jami'i. Sannan ya zanto baligi, yaro ƙarami ba wajibi ba ne akan sayin jami'i. Ana so dai a koya masa ya rinka saba da zuwa. Sannan ya zanto mai da bawa ba wajibi ne akan sa sallar jami'i. Sannan ya zanto mazaunin gida ba matafiyi ba, domin matafiyi sallar jami'i ba wajibi ce a kansa. Mazaunin gida wajibi ce. Sannan ya zanto mai lafiya, domin mara lafiya sallar jami'i ba wajibi ce a kansa. Sannan ya zanto ba a ruwan sama, domin lokacin da ruwa ya sauka kuma ya ci karo da lokacin sallah, sallar jami'i ba wajibi ce kan mutum, zai iya zama a gida ya sallar ko da ya gida sallah. In ya je masallaci bai laifi ba, amma idan ya zauna gida ya sallarsa kuma wato ba a zargin sa a ce dan me ya zauna bai fita sallar jami'i ba tunda ana ruwa. To kaga idan mutum ya cika wannan shine yayi hakikanin abin da kira iqamatu salati. Sannan wa yu'tu zakat, kuma suka bayar da wato cikin nau'ikan dukiya da ake fitarwa zakka, kuma suka fitar da gwargwadon abin da shari'a ta ce a fitar. Sai manzo Allah ce fa iza fa'alu zalik, idan sun aikata haka, a'asamu minni dima'ahum wa amwalahum, to sun tsare dukiyoyinsu da jinanansu daga gare ni, ba zan zubar da jininsu ba, sannan ko ba zan ribace dukiyoyinsu ba, illa da kafin islam, sai fa inda wani hakkin ko na musulunci ya kan mutum. Wato kamar mutum da ya kisa, kaga za a kashe shi don wannan haƙƙi ne na musulunci a yi kisas. Ko mutumin da magidanci ya yi zina, kaga za a jefe shi, wannan haƙƙi ne na musulunci a yi masa haddi na zinar da yi. Shine ma'anar illa da kafin islam. In kaga na zubar da jinin mutum, to da wani haƙƙi ne na musulunci. In kaga an kwaci dukiyar mutum, to kuma wani haƙƙi ne na musulunci. Kamar ya ce ya musulunci ba zai ba da zakka ba, to kaga nan za a kwaci dukiyarsa da ƙarfi ta gwargwadon talakawa a baya, kaga wannan haƙƙi ne na musulunci. Da sauran haƙƙoƙi wanda shari'a ta tilasta akan mutum game da dukiyarsa. To manzo Allah ya ce fa iza fa'alu zalik, idan sun aikata haka, asamu minni dima'ahum wa amwalahum, sun tsare dukiyoyinsu da jinanan su gabari daga gare ni. Kaga a nan gurin ko da ko hakan da suka aikata sun aikata ne a zahiri, a batini ba da gaske. Mahallin shafi ke da cikin hadisi. Ai mutum na iya zuwa ya furta kalmar shahada ba da gaske ba, ya yi sallah duk ba da gaske ba, ya bayar da zakka duk ba da gaske ba. Amma kai dai kaga ya furta kalmar shahada, kai a gaban idan ka yayi sallah, gaban idan ka yayi zakka, tsakanin shi da Allah sa wannan. Kai ka dole ka ɗauke shi a matsayin wa musulmi, baka da iko ka ce ƙarya ki ci ba musulmi ba ne. Dan manzo Allah ya ce illa bi haqqil islam, sai ce kuma wa hisabuhum ala Allah ta'ala ko ila Allah ta'ala. A wata riwaya ila Allah, a wata riwaya ala Allah. Wato hisabun su na ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Ma'ana shine zai hisabi game da zuciyoyinsu in sun yi wannan abu da niyya ta imani ko in sun yi da nufin su tsare rayukansu da dukiyoyinsu. Wannan hisabun su na wajen Allah. Kaga hisabun su ba a wajen ka yake ba, kai ba za ka yi hukunci akan zuciyarsu ba. Allah ne ke yi hukunci akan mai zuciya. Kai za ka yi hukunci ne akan abin da yake ya shafi zahirin mutum. Ina ganin ina fatan wannan ya fito a cikin ma'anar hadisi. Sannan mu ƙara lura da kalmar fa'iza fa'alu zalika, idan sun aikata haka. Lafazin zalika ɗin nan yana koma zuwa ga me? Zuwa ga ababe guda uku da aka ambata. Na farko shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Na biyu me? Iqamu salat. Na uku kuma ita'u zakat. Abu uku ne sai aka amfani da lafazin zalika, wanda zalika ismul ishara ne zuwa ga abu guda ɗaya. Ina ba za mu fahimta. To a nan gurin dukkanin su guda uku suna ɗaukar ma'anan al-mazkur, abin da aka ambata. To idan ko mun ce abin da aka ambata, kaga in miliyan ne duk sun shiga cikin abin da aka ambata. Shi kuma lafazin ya zama mai mufrad. Da haka sai ya kasance ismul ishara din ya zama mai mufrad. Sannan kuma da ce fa iza fa'alu zalika, idan sun aikata abin da ake aikatawa daga baikin. Ita ko kalmar shahada aiki ce ko magana ce? Sallah dai mun yadda mai ce. Sannan kuma zakka ma menene? Amma furta kalmar shahada fa furuci ne ba aiki ba ne. Furuci ne da baka ba aiki ba ne. Amma manzon Allah ya sa masa suna mai alfi'il, fa iza fa'alu zalika, tun da yana magana akan dukkan guda uku. Wannan ya nuna al-aqwal wani lokaci ana ambatan su da suna mai al-af'al a cikin larabci. Tun daga shi manzon Allah ya ce fa iza fa'alu zalika, bai ce fa iza qalu wa fa'alu zalika. Dan alƙawli ya koma zuwa ga shahada, alfi'il kuma ya koma zuwa ga iqamatu salat da ita zakka, sai dukkan sai samu suna alfi'il. Wannan ya nuna alƙawl ana iya ambatan shi suna mai alfi'il. Sannan sananne ne a wurin rukunin musulunci guda ne guda kalmar shahada da sallah da zakka da azumi da ake yi. A madadin manzo Allah a mutum su gaba ɗaya sai a mutum da hukuma nan mulku. An umarce da in yaƙi mutane hatta ya shahadu Allah ilaha illallah anna Muhammadar Rasulullah wa yuqimu as-sala wa yu'tu az-zakah. Bai ce ba kuma wa yahujjul baita wa yasumu shahr Ramadan, bai ambace su. Saboda waɗansu malamai suka ce ta iya yiwa a wannan lokaci ba a shar'anta aikin hajji ba, ba a shar'anta azumi ba, don haka sai manzon Allah ya ambaci abin da an riga an shar'anta. Haka waɗansu malamai suka ba da amsa. Waɗansu malaman suka ce a'a, ba haka ba ne. Wato a nan gurin manzon Allah ya taƙaita akan kalmar shahada da kuma shugaba cikin ayyuka da ake yi da gabbai da kuma shugaba cikin ayyukan dukiya. Dukkan wata ibada da ake yi da gabbai to sallah ce shugabata, kaga wuce mu salata. Dukkan wata ibada da ake yi da dukiya to zakka ta fi ta muhimmanci, ita ce shugabarta, kaga wa yutu zakata. Duk abin da ba sallah ba zai shiga ƙarƙashin sallah, in dai ibada ce da ake yi da mai da jiki, kaga nan azumin ya shiga ciki, aikin hajjin ma ya shiga ciki. Dukkan wata ibada da ake yi da dukiya wanda ba zakka ba ta shiga ƙarƙashin mai ƙarƙashin zakka kenan, tunda ita ce shugaba a ɓangaren al-ibadatul maliyya, sallah kuma ita ce shugaba a ɓangaren al-ibadat al-badaniyya. Ina fata an fahimta. Wato manzo Allah ya takaita ne akan shugabanni cikin ibadojin. As-salatu ita ce shugaba ta al-ibadat al-badaniyya, az-zaka ita ce shugaba ta al-ibadat al-maliyya. Haka waɗansu malamai suka faɗa. Waɗansu kuma suka ce a wato kenan ana yaƙar mutane lokacin da suka ƙi yin kalmar shahada. Haka ana yaƙar su ko sun yi kalmar shahada in suka yi taron dangi suka ce ba za su yi sallah. Haka ana yaƙar mutane in suka ƙi ba da zakka. Amma idan mutum ya ƙi yin azumi ba za a yaƙe shi. Yau hasali ma zai iya ƙi yin azumi ko ba a san ya ƙi yin azumi ba, tunda ibada ce ta kuma. Da haka sai manzo Allah ya takaita akan ibadodin da ake iya yaƙar mutane in ba su yi su, sai ya ƙyale waɗancan dan ba a yaƙar mutane. Waɗannan dai Amsoshi ne da duk malamai suke bayarwa. Mu dai mun fahimci ma'anar hadisin ko mun fahimci dangantakarsa da babin da muke ciki. An gane ku? Wa an Abdullahi wa an Abi Abdullahi Tariq ibn Ashyam radiyallahu anhu سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: من قال لا إله إلا الله وكفر بما يعبد من دون الله حرم ماله ودمه وحسابه على الله تعالى. رواه مسلم. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abu Abdullahi. Abu Abdullahi shine Tariq ibn Ashyam. Yace sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqul, na ji manzon Allah tsira da abincin Allah tabbata gare shi yana cewa man qala la ilaha illallah, wanda duk ya ce la ilaha illallah wa kafara bima yu'budu min dunillah, ya kuma kafirce wa duk abin da ake bautawa wanda ba Allah ba, haruma maluhu wa damu, to dukiyarsa ta zama haram, haka kuma jininsa ya zama haram. Wato haram ne kace zaka ribace dukiyarsa a matsayin gani, ko kace zaka yake shi ka kashe shi, gashi ko ya riga ya fita kalmar shahada. Sai manzo Allah ce wa hisabuhu ala Allah ta'ala, hisabun sa ga Allah. Ma'ana furta kalmar shahada da yayi da baki ta shigar da shi musulunci, ta tsare masa dukiyarsa, ta tsare masa jininsa. Amma shin a zuci tsakanin da Allah gaske ne ko ƙarya ne, wannan ba aikin kuma ne ko mutane na Allah shine wa hisabuhu ala Allah ta'ala. Allah zai masa hisabi kuma dangane da zuciya. In abin da baki ya faɗa ya dace da abin da zuciya ta kudurce, kaga zai shiga aljanna. In abin da baki ya faɗa ya ci karo da abin da zuciya ta kudurce, to kaga ai shi ba shi ba magana shiga aljanna. A nan dai kalmar shahada ta yi masa gata a duniya tunda ta sa shi cikin sahun musulmi. Ya an tashi lissafi a lissafta da shi, amma a ranar tashin kiyama ba zai samu tsira ba, ba zai samu tsira daga wuta ko shiga cikin aljanna. Shine ma'anar hisabu ala Allah ta'ala. Kun gane dangantakar hadisin da babin? To amma a nan akwai abu guda biyu da ya kamata ya ja hankalin mu cikin hadisi. Na farko da ya ce man qala la ilaha illallah, wanda ya ce la ilaha illallah. A can gurin kuma ya ce hatta yashhadu, sai kalmar ya amfani da kalmar shahada, wanda kalmar shahada ta sha bamban da kalmar ta alqaul. Domin alqaul shine faɗin magana, sawa'un mutum ya san ma'anar abin da ya faɗa ko bai sani ba. Amma ba a cewa shahada sai ka san ma'anar abin da ya faɗa. Ina fata mun fahimta. To a nan gurin yanzu idan mutum ya shiga ya furta kalmar la ilaha illallah bai san ma'anar ta, bai san me ya ce ba gaba ɗaya kawai ya furta ta, ya shiga musulunci ko kuma a sai ya san ma'anar abin da ya faɗa. Mutum da ya zo ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, ko kuma ya ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah, sai muka tambaye shi me kake nufi da wannan kalmar, sai ni ba sa abin da sai ba kawai ni ana faɗa ni ma na faɗa. Ya zama musulmi? Bai zama musulmi, tunda bai yi kalmar shahada ba wannan, dan bai san ma'anar abin da ya faɗa. Wato ba bambanci tsakanin la ilaha illallah muhammadur rasulullah a wajen shi da kowane irin zance kishiyarta. Kaga wannan ko shakka ba bai shiga musulunci ba da wannan zancen kadai. Shi yasa ake amfani da kalmar shahada dan ita shaida. Shin mutum na ba da shaida kan abin da ya sani ko kan wanda ya jahilta? Kan abin da ya sani. Shi yasa ake amfani da kalmar shahada, dan shahada dole sai ka san abu zaka ba da shaida. Ba ka zuwa kotu a ce waye ke din wane, ka ce gani da mai da mai ya faɗa, ce wallahi ni ba ban sani ba, kawai dai na zo shaida. Haka nan gurin idan aka ce maka ba ka da hankali ba ya kuskure, dan mutum ba ya ba da shaida kan abin sai abin da ya sani. Shi yasa Allah ce wala yamliku allazina yad'una min dunihi shafa'a illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun. Ba wanda zai samu ceto gobe kiyama illa man shahida bil haqqi, sai wanda ya shaida shaidawa ta gaske, wato ya shaida kalmar shahada ke, wa hum ya'lamuna, alhalin sun san ma'anar abin da suka furta da baka. Kaga dole ilimi yana da ɗaya daga cikin sharuɗa na kalmar shahada, mutum ya faɗe ta yana mai sanin mai ma'anar ta. Ashe yanzu idan wani ya zo ce zan shiga musulunci, kai tsaye sai mu ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, shi ke na shiga musulunci? Sai mun tambaye shi ka san ma'anar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah? Ce na sani mana. Ai abin da suke nufi ba wanda za a bauta a duniya sai Allah, ba wani abin bauta a sama ko ƙasa sai Allah. Sannan dole bautan na ayi da manzo Allah ce eh ka sani ba, faɗi da ya faɗa shi kai ko da bai zo wajen ba, in ya san wannan ma'anar ya faɗi kalmar shahada shi kadai a gida ba wanda ya lakana masa, ya zama musulmi.
Ba sai ya zo wajen liman, liman na cewa ce ashhadu, ce ashhadu Allah ilaha Allah ilaha illallah, ba sai an yi wannan dogon layin ba. Mukaddara ya ɗauki wani littafi na addinin musulunci, wannan ƙaramin pamphlet da yake bayanin musulunci, ya ɗauka ya karanta ya gamsu da musulunci, ya kuma gane ma'anar abin da suke nufi, kawai a gida ya kalmar shahada, shi ya zama musulmi. Nan zuwa zai ba mu labari ce na shiga musulunci, za mu ga hadisi akan haka nan gaba. Ba sai ya tsaya ana lakana masa. To ashe kenan da mutum ya garzayo ya ce zan shiga musulunci, yana da kyau kafin ka yi gaggawa ba shi kalmar shahada, tambaye shi. To musulunci ana shiga shi ne da wata kalma, wannan kalma kuma yana da muhimmanci mutum ya san ma'anarta, don mutum ya ɗaura kansa ne da ita, mutum ya ɗauki sharadi, mutum ya ɗauki shi ne condition ɗin kasancewar ka musulmi, ya da ma'anarta da ta kunsa, me ta kore me ta tabbatar, wannan shi ne sharadin kasancewar ka musulmi. Ka san wanda yake gaskiya musulmi, to sai ka wasu kalmar shahada abin da ta kunsa abu biyu. Abu na farko, tabbatar da bauta ga Allah shi kadai. Abu na biyu, tabbatar da cewa bautar dole a yi ta yadda manzon Allah ya koyar, ba yadda al'adar gari ko al'adar wata kabila ko san zuciyar wani mutane. Kai masa sharhin kalmar shahada, ba wai dogon darasi za ka yi ba, ka yi ta bayani, a ka yi bayani a taƙaice da ya fahimta, ka fahimta, eh, ka gamsu da wannan ma'anar, eh, to sai ka faɗa wa kalmar shahada, da ya faɗa shi ke da shi musulunci. To kaga a cikin nan da ya ce man qala la ilaha illallah, lafazin qawl kadai zai wadatar ko sai mutum ya san ma'ana? Sai mutum ya san ma'ana. To in wani ya tambaye me ya hujjar ka, bayan gashi manzon Allah ya ce alqawl, sai mu ce tunda ya ce alqawl a nan, ɗauke shi kai shi tunda ya ce hatta ya shahadu, sai zanto alqawl din almabni ala shahada, alqawl alladhi yuwafiqu shahada, dole sai mutum ya hatta ya shahadu. Sannan ya faɗa cikin wani hadisin daban na Muslim, man shahida Allah ilaha illallah wa anni rasulullah wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila maryam wa ruhun min wa anna al-jannata haqqun wan nar haqqun ila akhir. Kaga ya ce man shahida, ya amfani kalmar shahida. To duk inda alƙawlu yake sai ka ɗauke shi ka kai shi hadisin da ya ce shahida dan ka ba shi ma'ana mai kyau, sama da ka faɗa alƙawlu kadai kawai kai shi. Ina fata mun fahimci wannan. Abu na biyu da zai ja hankalin mu a cikin hadisi da ya ce man qala la ilaha illallah, sai ce wa kafara bima yu'budu min Allah, bai ce ba kuma wa qala anna muhammadar rasulullah, bai faɗe shi ba. Akwai hadisin da bai faɗe shi ba, riwaya ce kuma tabbatacciya. Akwai riwaya da bai faɗe shi ba. Man qala la ilaha illallah kadai wa kafara bima yu'budu min dunillah, wannan riwaya dai bai faɗi Muhammadu Rasulullah. A nan gurin yaya za ka yi da wannan hadisi? Shi kenan da mutum ya zo ce la ilaha illallah ya shiga musulunci, ko sai ya haɗa da Muhammadu Rasulullah? Idan wani ya zo kafa maka hujja da wannan hadisi ya ce ai faɗin la ilaha illallah kadai ya wadatar, ba ya buƙatar sai ya ce Muhammadu Rasulullah. To a irin nan gurin sai ka ce wannan hadisin manzo Allah ya takaita bayani. Zo mu je da kai hadisin da manzo Allah ya faɗa bayani, tunda ya ce hatta ya shahadu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadu Rasulullah. Abinda wannan hadisin ya shiru a kansa, wani hadisin ya bayyana shi. Da aka sai mu bayyana shi don saboda wancan hadisin da ya bayyana, ba za mu yi shiru ba don mu kafa hujja da wanda ya shiru. Dan shiru ba ilimi ba ne, ba bayani, magana shine mai ilimi. Ya rage ya zama ilimi mai kyau ko mara kyau. Amma mutumin da ya shiru ai bai ce komai ba. Shiru hujja ce? Ba hujja ba ce ba, amma magana ita ce mai. Da haka ba ka kafa hujja da shiru, sai dai ka kafa hujja da magana. In mun saba hadisi da manzo Allah ce ba ma ta ce Muhammadu Rasulullah ba, kaga nan magana ce. To shi kenan sai mu ce to ba sai ya ce Muhammadu Rasulullah ba zai shiga musulunci. Amma mun saba hadisin da aka ce la ilaha illallah aka yi shiru ba ce Muhammadu Rasulullah ba. To sai mu nemi wani hadisin mu ga ya faɗi ta kawai faɗi ta ba. Wanda hadisin da ya faɗa sai zama mai hujja, dan magana ita ce hujja, amma shiru ba hujja ba. Sannan sai ce wa kafara bima yu'budu min dunillah. Ashe ko da mutum ya yarda ba za a bauta kowa ba sai Allah, kuma ya yarda annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine jakadan Allah, abin da ya zo da shi na bauta da shi za a bauta wa Allah. Amma kuma duk da haka yana ganin a iya yin kiristanci, a iya yin yahudanci, a iya yin addinin budanci da gargajiya, dukkan su addinai ne, kowa akwai shi dama ya yi. Kuma ranar tashin kiyama ba sani ba waye zai tsira. Idan mutum ya yi wannan, musulunci sai ya yi. Saboda mai manzo Allah ce mai bayan ya faɗi kalmar shahada dole sai ya yi wa kafara bima yu'budu min dunillah. Sai ka ɗauka kiristanci shirme ne ba addini ba ne, yahudanci shirme ne ba addini ba ne, budanci da dukkan wani addinin da ba musulunci ba shirme ne, ka kafa sai masa ba kai dan shi ba. Amma in a zuciyarka kana jin cewa wai A iya yin shi ma babu laifi, to kai baka zama musulmi ba. Tunda Allah ya ce fa man yakfur bi taghuti wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa lan tusama laha wallahu sami'un alim. To a nan za ka gane hadarin da turawa suke yakar duniyar musulunci da shi a yau. Daga cikin haɗarurruka masu yawa da suka gagaro mana shine wato kawance tsakanin addinai. Wannan kawance ya shigo Najeriya, kuma ana kiran waɗansu da suna malamai na addinin musulunci, a kira waɗansu kirista wai a riƙa kawance a tsakanin addinai guda biyu. To a cikin wannan kawance fa za ka yadda nashi addini ne kuma yana da dama ya yaɗa shi, a bashi dama ya yaɗa, kuma kai ma naka addini ne a baka dama ka yaɗa, kuma a ƙyale ko mutum ya wancan ko ya wancan duk ɗaya. A dan kai da wannan ba kai naka musulunci ya tashi daga aiki. Shi dama ba cikin musulunci yake ba, har ne tsantsa. Yanzu shi ne ya ja ka zama ka bashi. Kuma sirrin kirkiro wannan shine dan a karya aqida ta alwala wal bara, aqidar san Allah da manzansa da mummunai, kin kafirci da kafirai da masu goyon bayan kafirai. To sai aka ce aika waje, kaga kiyayyar babu ita. Idan ko babu kiyayya, kaga soyayya ce za ta mai gurbin ta. Da kuma Allah ya haramta maka su. La yattakhidhu al-mu'minuna al-kafirina awliya'a. To sai ka riƙe su a matsayin mu'mini, kada ka riƙe su a matsayin abin so. Ka kare musulunci ka gaba. Da ka dole ka kafa cewa abin da ake bauta ba Allah, dole ko menene. Addinin gargajiya ko ba ko wani addini, da addinin kiristanci da addinin yahudanci, dole ka kafa masa a zuci ka ji ba addini ba ne wannan, bai cancanta ba kwata. Kuma inda za ka samu daman daƙile shi ka hana shi ci gaba za ka yi, ko da dukiyarka ko da ilimin ko da komai naka. Ina fata mu wannan shine hakikanin musulunci. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. Wa an Abi Ma'bad al-Miqdad ibn al-Aswad radiyallahu anhu qala قلت لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أرأيت إن لقيت رجلا من الكفار فاقتتلنا فضرب إحدى يدي بالسيف فقطعها ثم لاذ مني بشجرة فقال أسلمت لله أأقتله يا رسول الله بعد أن قالها؟ فقال لا تقتله. فقلت يا رسول الله قطع إحدى يدي ثم قال ذلك بعد ما قطعها، فقال لا تقتله، فإن قتلته فإنه بمنزلتك قبل أن تقتله، وإنك بمنزلته قبل أن يقول كلمته التي قال. متفق عليه. ومعنى أنه بمنزلتك أي معصوم الدم محكوم بإسلامه، ومعنى أنك بمنزلته أي مباح الدم بالقصاص لورثته، لا أنه بمنزلته في الكفر، والله أعلم. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abu Ma'bad, shi da Al-Miqdad ibn al-Aswad, Allah shi kare da gare shi. Yace qultu li rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na ce da manzon Allah kula da mutum tabbata gare shi, ara'aita in laqitu rajulan min al-kuffar, ba da labarin inda zan haɗu da wani mutum cikin kafirai, faktatalna, sai muka faɗa, fa daraba ihda yadayya bisayf, sai ya fille mun ɗaya daga cikin hannaye na biyu da takobi, ya sari ɗaya daga cikin hannuna biyu da takobi, fa qata'aha, ya fille hannun, summa laza minni bi shajara, sannan sai je ɓuya a jikin wata bishiya, shine laza bi ma'ana istatara, daga laza ya luzu liwa zan bi ma'ana khafiya wa istatara. Ya je ya ɓuya jikin wata bishiya, ya garkuwa da ita, ya kariya da ita. Fa qala, sai ce aslamtu lillahi, na shiga musulunci. Ya fita gaba shahada. A aqtuluhu ya rasulullah ba'da an qalaha, bayan ya faɗi wannan kalmar ya halatta in je in kashe shi? Fa qala la, sai manzo Allah ce kar ka kashe. Fa qultu, sai nace da shi ya rasulullah qata ihda yadayya thumma qala zalika ba'da ma qata'aha. Ya yanke mun ɗaya daga cikin hannaye na guda biyu, sannan ya sauri ya furta kalmar shahada kafin in je in rama. Duk da haka sai ƙyale shi. Fa qala, sai manzo Allah ce la taqtulu, kar ka yadda ka kashe shi. Fa in qataltahu fa innahu bi manzilatika qabla an taqtulahu. In har ka kashe shi to ya zama shi yana matsayin da kake ciki kafin kai ka kashe shi. Wa innaka bi manzilatihi qabla an yakuna kalimatuhu allati qala, Kai kuma ka zama kana matsayin da yake ciki kafin ya faɗi wannan kalmar. Ina ba za mu fahimta. To a nan gurin dai magana ta tsaro, idan mutum ya furta kalmar shahada ba sai wato ya shiga musulunci ko da ba a ce masa sai la ilaha illallah ba. Mutum ne kuna yake ya sare maka ka bi shi ya gudu bayan wata bishiya sai ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, bai jira ma ka ba shi kalmar shahada ba, shi ya faɗa da kansa. Shine abin da mai da ke tambaya. Zan kai shi manzo Allah ba za ka ci. Yace ga fa abin da yawa manzo Allah ba za ka ci ba, in ko har ka kashe shi to shi din ya zama matsayin da kake ciki kafin ka kashe shi, kai kuma ka zama matsayin da yake ciki kafin ya faɗi kalmar sa. A nan in mun ɗauki zahirin hadisin ko kuma ɗaya daga cikin ma'anoni da za a iya fahimta da gaggawa cikin hadisin, wato kai ka zama a matsayin da yake ciki kafin ka kashe shi. Wani matsayi yake ciki kafin a kashe shi? Shi kuma ya zama matsayin da kake ciki kafin ya faɗi wannan kalmar, ya zama matsayin da kake ciki da, wato ya zama mai kenan. Haka za mu fahimta. Amma Imam Nawawi sai ya mana sharhi ya ce wa ma'ana annahu bi manzilatik, da manzo Allah ce ya zama matsayin da kake ciki da, ai mahkumud dami, ma'sumud dami mahkumun bi Islami. Kai ɗin nan ada musulmi ne, shi ma da ya faɗa yanzu ya zama musulmi. Kai ɗin nan ada jinin ka tsararre ne, shi ma da ya faɗe ta yanzu jinin sa ya zama mai tsararre. Wa ma'ana annaka bi manzilatihi, da aka ce kai kuma kana matsayin da yake ciki kafin ya faɗi kalmar, ai mubahu dami, da kafin ya faɗi wannan kalmar jinin sa ya halatta a zubar da shi, kai ma yanzu jinin ka ya halatta a zubar da shi bil qisas, ta hanyar qisas, dan ka kashe musulmi li warasatihi, wato magadansu za su buƙaci kai ma a kashe ka a yi qisas. La annahu bi manzilatihi bil kufri, ba yau manzo Allah ya nufin ka zama matsayin da yake ciki da kafiri ne kai ba, ba haka manzo Allah yake nufi ba. Eh, dan ya faɗi kalmar shahada musulmi ne sai ka kashe shi, wanda ya kashe mutum ya zama kafiri ko ya aikata kaba'ira? Ya aikata kaba'ira. Dan haka me za a yi masa? Qisas, an-nafs bin nafs. Katabna alaihim fiha anna an-nafs bin nafs. Ya ayyuha alladhina amanu kutiba alaykum al-qisas fil qatl wa man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyhi sultanan fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. Ma'ana abin da kai ba kafirci ba ne ba, kai babban laifi, hukuncin ka shine da jininka yana da tsaro da karo kafin ka kashe shi. Yanzu bayan ka kashe musulmi ba jininka yana da tsaro? Ba ya da tsaro, domin danginsa in suka ce sai an kashe ka, sai an kashe ka, jininka ba ya da tsaro. Shi ne abin da manzo Allah ke nufi in ji babu Nawawi. Mahallin shahid dai cikin hadisin mun ga wannan mutum shi kadai ya furta kalmar shahada, ko manzo Allah sai a ɗauki kalmar shahada ta a zahirin sa musulmi ne. Duk da gashi yayi wani abu ya fito cikin sahun kafirai na ya kalmar mu ne, har ma ya sarewa wani hannu, amma kuma duk da haka manzo Allah ce tunda ya faɗi wannan kalmar dole ka ɗauke shi a zahirin sa cewa shi musulmi ne, ba ka da iko ka ce kafiri ne. In ko har ma ka kashe shi to sai an yi kisasi. Wa an Usama bin Zaid radiyallahu anhu ma qala بعثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى الفرقة من جهينة فصبحنا القوم على مياههم، ولحقت أنا ورجل من الأنصار رجلا منهم، فلما غشيناه قال لا إله إلا الله، فكف عنه الأنصاري وطعنته برمحي حتى قتلته. فلما قدمنا المدينة بلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم فقال لي يا أسامة أقتلته بعدما قال لا إله إلا الله؟ قلت يا رسول الله إنما كان متعوذا. فقال أقتلته بعدما قال لا إله إلا الله؟ فما زال يكررها حتى تمنيت أني لم أكن أسلمت قبل ذلك اليوم. متفق عليه. Wannan hadisi an karɓo shi daga Usama ibn Zaid, wanda ake masa take al-Hibb bin al-Hibbi, al-Hibb bin al-Hibb, wato masoyi dan masoyi. Baban Zaid bin Harisa yana da fada a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cikin as-sabiquna al-awwaluna fil Islam, yana cikin mutum ukun farko da suka shiga musulunci ko hudun farko da suka shiga musulunci. Farko wanda ya fara musulunta Khadija, sayyidina Abubakar, Zaid bin Harisa, sannan Ali bin Abi Talib da sauransu. Ma'ana na cikin ayatin farko Zaid bin Harisa.
Da haka ɗansa Usama kuma ya zanto yana da matsayi wajen manzo sallallahu alaihi wasallam. Har idan an taru ana so a tambaye manzon Allah wata magana wadda farjini hana a tambaye shi, sai a ce to wa ake ganin cikin waɗanda ake tsammanin su je su tambaye shi kai tsaye, shi a kira Usama ibn Zaid. Wannan hadisi an karɓo daga Usama ibn Zaid. قال في بعثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. كلمة بعث tana nufin arsala, arsalana ya aike mu. Manzon Allah ya tura mu ko ya aike mu. Ila al-quraqat, zuwa ga yan kabilar Quraqa. Ha'u din zaka yi mata dhamma, ra'u din zaka yi mata fatha. Al-Quraqa sai ce min Juhaina, yanki ne daga cikin babbar kabila ta Juhaina. Basan ne, wato kamar wani ƙaramin yanki ne cikin kabila babba ta Juhaina, kamar wani family ne cikin Juhaina. Juhaina din babbar kabila ce. Manzo Allah ya tura mu wajen su. Fa sabbahna alqawma ala miyahihim, sai muka kai wa mutanen farmaki ala miyahihim da sassafe, ala miyahihim a wajen ɗiban ruwan su. Almiyahu jam'i ne na alma'u. Alma'u ruwa ɗaya kenan. Almiyahu kuma ya zama ruwa da ruwa da ruwa da ruwa. A sakwatancin ruwaye. Amma dai ba na tsammanin a kananci akwai jam'i a kalmar ruwa. Babu. To dai almiyahu dai da larabci jam'i ne na ruwa. Idan an ce sabbahna alqauma, sai muka kai musu farmaki da asuba. Eh, kai farmaki da asuba kafin su farga kenan. Dan Hausa sun ce da safe ake kama fara. Yasa yana daga cikin dabarar yaƙi kai wa mutum hari kafin ya farka daga bacci. Yasa aka magana falmu bai zati subaha, dawakin da ake kai hari da su lokacin asuba kafin gari ya waye. Allah ya rantsuwa da su. Yayin da muka kai musu hari da asubahi alam yahim wajen ɗiban ruwansu, wa laqitu ana wa rajulun min al-ansar. Usama ya ce ni da wani mutum cikin mutanen Madina sai muka riski rajulan minhum, wani mutum cikin su, wato muka cin masa muka kama shi. Falamma gashinahu, yayin da muka iske shi, qala la ilaha illallah, sai ma zai furta kalmar shahada. Da yana gudu muna bin shi, muna kama shi zai ce la ilaha illallah. Fa kafa anhu al-ansari, sai shi wannan mutum Madina da muke tare da shi sai ya ƙyale shi. Yace wa ta'antuhu bi rumhi, ni kuwa sai na soke shi da bashin da ke hannuna, hatta qataltuhu, har sai na kashe shi. Falamma qadimna al-madina, Usama ya ce lokacin da muka zo Madina, balaga zalika an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai labarin hakan ya kai ga manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi. Fa qala li, sai ya ce da ni ya Usama, ya kai Usama. Wato wannan munada ne mufrad, wanda idan aka sa masa harfin nida zai zanto mabani ala dhammi. Ya Usama tu, ya ce ya kai Usama, aqataltahu ba'da ma qala la ilaha illa Allah. To kenan za ka kashe shi bayan ya faɗa kalmar shahada. Wato alam ne mufrad Usama kenan, alam mufrad da wa munada ne, amma alam mufrad lil alamiyyah wal ifrad kenan, sai aka masa bina'i ala dhamma. Yace aqataltahu ba'da ma qala la ilaha, wato za ka kashe shi bayan ya faɗi kalmar la ilaha illallah. Qultu ya rasulullah, sun ce ya manzon Allah, inna ma kana muta'awwizan, ya faɗa ne dan tsaron dan karan kai, dan tsaron rai kadai, yana nema ya tsara kansa ya tsare dukiyarsa, amma ba wai da gaske yake ba, wai musulunci ya shiga ba da gaske. Fa qala, sai manzon Allah ya sake cewa a qataltahu ba'da ma qala la ilaha illa Allah, yanzu aka kace shi gashi ya faɗi kalmar shahada. Fa ma zala yukarriruha hatta tamannaitu anni lam akun aslamtu qabla zalika al-yawm. Usama ya ce manzo Allah bai gushe bai yana maimaita wannan kalmar, yanzu aka kashe shi bayan ya faɗi kalmar shahada, yanzu ka kashe shi bayan ya faɗi kalmar shahada. Yace manzo Allah bai gushe bai yana maimaita wannan kalmar hatta tamannaitu, har sai da na buraci anni lam akun aslamtu qabla zalika al-yawm, ina ma ba musulunta ba sai yau, ina ma yanzu ne na musulunta dan ya kasance ban yi wancan laifin ina cikin musulunci ba. Wato kaga yadda manzo Allah ya girmama abun kenan. Duk wannan yana nuna cewa dai ana gudanar da mutane ne akan me? Akan zahirin su. Wato batini kuma akan barwa Allah, dan Allah shi kadai ne alimu bi zati sudur. Wa fi riwayatin qala rasulullah, fa qala rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, aqala la ilaha illa Allah wa qatalta. A wata riwaya Manzo Allah ce yanzu bawan Allah ne ya faɗi kalmar la ilaha illallah kuma ka kashe shi. Qultu ya rasulullah inna ma qalaha khawfan min as-silah. Kaga wanda ya zama shine ma'anar muta'awwizan. Ya faɗi wannan kalma ne dan jin tsoron makami. Qala sai manzo Allah ce afala shaqaqta an qalbihi hatta ta'lama aqalaha am la. To me ya hana ka tsaga zuciyarsa ka gane cewa ya faɗi kalmar da gaske ko kuwa? Idan ya tsaga din zai gani. A nan manzo Allah na nuna cewa tunda dai ko ka tsaga zuciyar ba ka iya gane ƙaryarsa ko rashin ƙaryarsa, ikhlasinsa ko shirkarsa, to dan me za ka ci? Dole ka yi aikin zahiri, dan kai aikin batini ba naka ba ne, na Ubangiji ne. Ba wanda ke san abin da ke cikin zukata sai Allah. Inna Allah alimu bi zati sudur. An gane ku? Fa ma zala yukarriruha hatta tamannaitu anni aslamtu yawma idhin. Yace bai manzo Allah bai gushe bai na faɗin wannan kalma, ina ma ka tsaga zuciyarsa gani da gaske yake ko ƙarya yake, har sai da na goraci ina ma a rannan ne na musulunta ko a wannan lokacin ne na musulunta. Imam an-Nawawi ya ce al-quraqatu bi dhammi al-ha'i al-muhmala wa fathi ar-ra. Zaka wa dhammun fataha, fataha zaka yi dhamma kai akan ha, zaka yi fataha akan ra. Batnun min Juhaina al-qabilatu al-ma'rufa, wato wani yanki ne cikin kabilar Juhaina, wata sananniyar kabila. Su Larabawa suna da kashe-kashe na cikin gida na kabila ɗaya. Sukan ce a sha'ab. Sha'ab shine babban kaso wanda ya ƙunshi kabilu daban-daban. Kamar yanzu Najeriya sha'ab dan ya ƙunshi mai kabilu daban-daban. Akwai Hausawa, akwai Yarabawa, akwai Inyamurai, akwai Babur, akwai Angas, akwai Fulani, akwai ga sunan dai ba sha'ab. Daga nan gurin kuma sai alƙabila. Alƙabila kuma ita ce kabila guda ɗaya, kamar Hausa kabila ce, Yarabawa Yarabanci kabila ce. An gane? To amma a cikin Hausa akwai rabe-rabe na cikin gida. Akwai Sakkwatanci. Sakkwatanci za a fara da Daura ne za a fara, ba ita ce kowar Hausa ba. Akwai Daurawa, akwai Kanawa, akwai Sakkwatawa, akwai zage-zage, akwai Katsinawa da sauransu. Haka dai kaga dai rabe-rabe ne na cikin gida ke. Haka su ma Yarbawa akwai wannan rabe-raben da cikin gida a ciki. To irin wannan rabe-raben da cikin gida su ma Larabawa suna da su. Sannan ko da a cikin Kanawa sai ka samu kuma akwai rabe-rabe na cikin gida. Ko da a cikin Katsinawa ko Sakkwatawa akwai rabe-rabe kuma na cikin gida. Haka yake har zuwa ƙarshen ƙasa. To Larabawa suna da tarkiba ijtima'iyya da irin wannan tsarin, wato irin Larabawa da kila yanzu sun manta da wannan tsarin, amma tsarin da suke a da wato akwai sha'ab, sannan kuma akwai kabila. Daga kabila sannan kuma sai a sami imara. An gane ku? Daga imara ne kuma sannan za a sami batan, daga batan za a samu fakis, daga fakis za a samu fasila. To Alqur'ani ya ambaci guda uku daga ciki. Ya ambaci sha'ab, ya ambaci kabila, ya ambaci fasila. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'il. Shu'ub jam'i na me? Sha'ab. Kamar da qaba'il jam'i na kabila. Sannan sai Allah ce wa fasilatihi allati tu'wi, cikin suratul Ma'ad kaga fasila kenan. Amma Qur'ani bai ambaci fakhid ba, bai ambaci batan ba, bai ambaci imara. Imara jam'in sa ama'i, fakhid afkhar shine jam'in sa, wato kamar yadda kuma batan ya zama butun shine jam'in sa. Wannan rabe-raben su ne na cikin gida. Kawai dai abin da muke so mu fahimta, al-quraqatu wani yanki ne a cikin kabilar mai Juhaina, shikenan. Mun riga mun kare. Wa qawluhu muta'awwizan, da ya ce inna ma qalaha muta'awwizan, kana muta'awwizan ai mu'tasiman biha min al-qatl la mu'taqidan laha. Abinda yake nufi ya faɗi wannan kalma shahada dan ya nemi tsari da ita ta kare shi daga kisa, ba wai yana kudurce ma'anarta ba ne. Wa an Jundub bin Abdullah radiyallahu anhu أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بعث بعثا من المسلمين إلى قوم من المشركين، وأنهم التقوا، فكان رجل من المشركين إذا شاء أن يقصد إلى رجل من المسلمين قصد له فقتله.
Wa anna rajulan min al-muslimin qasada fa qatalahu, wa kunna natahaddathu annahu Usama bin Zaid, falamma rafa'a alayhi as-sayf qala la ilaha illa Allah fa qatalahu. فجاء البشير إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فسأله وأخبره حتى أخبره خبر الرجل كيف صنع، فدعاه فسأله فقال: لم قتلته؟ فقال: يا رسول الله، أوجع في المسلمين وقتل فلانا وفلانا وسمى له نفرا، وإني حملت عليه. فلما رأى السيف قال: لا إله إلا الله. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أقتلته؟ قال: نعم. قال: فكيف تصنع بلا إله إلا الله إذا جاءت يوم القيامة؟ قال: يا رسول الله، استغفر لي. قال: وكيف تصنع بلا إله إلا الله إذا جاءت يوم القيامة؟ فجعل لا يزيد على أن يقول: كيف تصنع بلا إله إلا الله إذا جاءت يوم القيامة؟ Wannan hadisi an karɓo shi daga Jundub ibn Abdullahi, Allah shi kare ta a gare shi. Yace lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba'atha ba'san, al-ba'su wato wata karamar runduna. Manzon Allah ya tura da wata karamar runduna min al-muslimin, cikin musulmai, ila qaumin min al-mushrikin, su je su yaƙi waɗansu cikin mushrikai. Wa annahum multaqaw, kuma su musulman sun haɗu da kafira, an gwabza yaƙi. Fa kana rajulun min al-mushrikin, sai aka samu wani mutum cikin mushrikai, idza jaa an yaqsida ila rajulin min al-muslimin qasada lahu fa qatala. Duk lokacin da ya so ya nufaci wani mutum cikin musulmai, sai ya saitin shi je same shi kashe shi. Wato ya iya yaƙi, dabarar yaƙi gare shi, baya shiga cikin surutu, kwanto yake, sai ya saki wani, sai ya kai masa hari ya kashe shi, ya sake yin kwanto ya samu ya je ya kashe shi. Wa anna rajulan min al-muslimin, kuma ga wani mutum kuma cikin musulmai, qasada fa qatala, ya nuface shi je ya kashe shi, ya kashe wannan mushrikin. Jundub ibn Abdullah ya ce wa kunna natahaddathu annahu Usama, mun kasance muna ba da labarin cewa Usama ne yayin wannan aiki wanda ya je ya kashe wancan mushriki. Falamma rafa alaihi sayf, yayin da ya je kafin ya kashe shi ya daga takobi zai sara masa. Kana sai kawai wannan kafirin ya ce la ilaha illallah. Usama bai jira ba, fa qatalahu, sai ya kashe shi, duk da ya fita kalmar shahada. Fa ja'a al-bashir ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai mai bushara ya zo wajen manzon Allah yana wa manzon Allah bishara cewa an gama yaki ko musulmai sun ci nasara. Fa sa'ala, manzon Allah ya tambaye shi wa akhbarahu, ya ba shi labarin duk abin da ya faru a wajen yaki, hatta akhbarahu khabar ar-rajuli kaifa sana, har wannan mai ba da labari ya bai manzon Allah labarin wannan mutumin da abin da yayi. Me yake nufi da wannan mutumin? Wato shi wannan musulmin da ya kashewa wancan kafin bayan kafirin ya kalmar shahada. Fada'ahu, sai manzo Allah ya kirawo shi, fa sa'alahu, ya tambaye shi, lima qataltahu, dan me ka kashe shi? Na ji an ce ka haɗa da takobi kafin ka sara masa ya furta kalmar shahada, duk da haka ka sauke takobin ka akan ka kashe shi, me yasa ka kashe shi? Fa qala ya rasulullah, sai ce ya manzon Allah, auja'a fil muslimin, ya cutar da musulmai, ya yi wa musulmai lahani da yawa, ya kashe wani, ya kashe wani, wa qatala fulan wa fulan, ya kashe wani da wani, wa samma lahu nafaran, ya ambata wa manzo Allah wani adadi na mutane da wannan kafiri ya kashe. An nafaru a cikin larabci daga 1 zuwa 9 su ne annafar. Waɗansu malamai suka ce zuwa 7. To kaga in ma dai mutum 7 shine nafar, ma'ana wannan kafiri shi kadai ya kashe mutum 7 cikin mutum a dabarun yaƙin su da yake amfani da shi, har ya zuwa lokacin da Usama ya zo daga takobinsa a kansa kafin ya tsara masa sai furta kalmar shahada. Sai manzo Allah sai ya ce wa inni hamaltu alayhi, na kai masa ɗauki, na kai masa farmaki. Falamma ra'a sayf, yayin da ya ga takobi na a zare, qala la ilaha illallah, kawai sai ce la ilaha illallah.
Dan ya tsare kansa. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce a qataltahu, shin ka kashe shi? Qala na'am, ya ce ina kashe shi. Qala, sai manzo Allah ce fa kaifa tasna'u bi la ilaha illa Allah idza ja'at yawm al-qiyamah? Ya za ka yi la ilaha illa Allah idan ta zo a ranar tashin kiyama? Tana tambayar ka ka kashe wanda ya faɗe ni. Qala ya Rasulullah, wannan sahabi ya ce ya manzo Allah istaghfir li, ka roƙa mun gafaran Ubangiji mana. Qala, sai manzo Allah sake cewa kaifa tasna'u bi la ilaha illa Allah idza ja'at yawm al-qiyamah? Fa ja'a la yazidu ala an yaqula kaifa tasna'u bi la ilaha illa Allah idza ja'at yawm al-qiyamah. Wannan sahabi na cewa ya manzo Allah roƙa mun gafara, manzo Allah ko ba abin da yake faɗa sai dai wannan kalmar kaifa tasna'u bi la ilaha illa Allah idza ja'at yawm al-qiyamah. Wato manzo Allah ya haka dai ya girmama matsayin abin. Wato hatsari ne dan uwanka musulmi wato ka dan ya kashe shi ne dan yana itikadin ne kafircin sa. Dan da yana itikadin la ilaha illallah za mai da shi musulmi da ba zai kashe shi. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. Hadisin ƙarshe a wannan babi, wa na Abdullah ibn Utba ibn Mas'ud قال سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه يقول إن ناسا كانوا يؤخذون بالوحي في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، وإن الوحي قد انقطع، وإنما نأخذكم الآن بما ظهر لنا من أعمالكم، فمن أظهر لنا خيرا أمناه وكرمناه وليس لنا من سريرته شيء، الله يحاسبه في سريرته، ومن أظهر لنا سوءا لم نأمنه ولم نصدقه وإن قال إن سريرته حسنة. رواه البخاري. Wannan hadisi an karɓo daga Abdullahi ibn Utba ibn Mas'ud. Yace na ji Umar dan Khattab yana cewa inna nasan kanu yukhaduna bil wahyi fi ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu mutane a lokacin manzon Allah an kasance ana kama su da wahayi. Wato munafikai kenan, za su furta kalmar shahada, wahayi ya sauka ya fallasa su, sai ne yukhaduna bil wahyi. Tunda ba mu san su ba, yanzu yi kalmar shahada sai mu ɗauka musulmi ne, har zuwa lokacin da Allah zai saukar da aya ya fallasa su da sufofin su, game da suratul Tauba ta yi. Wa minhum man yaqulu dhalli wa la taftinni ala fi fitnati saqatu wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Wa minhum man yalmizuka fi sadaqat fa in utu minha radu wa in lam yutu minha idha hum yasqatun. Wa minhum alladhina yu'dhuna an-nabiyya wa yaquluna huwa udhun qul udhunu khairin lakum yu'minu billah wa yu'minu lil mu'minin wa rahmatun lil ladina amanu minkum والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم. ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله. Kaga aka taballata yu'khaduna bil wahyi. Kuma aka ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wala nasha'u la arainaka, inda mun ga dama sai mu nuna maka su wani wani wani, amma fala araftahum bi simahum, kar ka da za ka gane su da alamomin su, wala ta'rifannahum fi lahan alqawl, za ka gane su da saƙin baki. Aka bayyana sifofin su. Wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yushidu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa ala al-qisas. Duk dai wannan yana shiga cikin ma'anar inna nasan kanu yu'khaduna bil wahyi fi ahdi rasulillah, da wahayi ake kama. Umar dan Khattab da yake so ya ce wa innal wahya qad inqata, yau ni da nake Umar ɗin nan wahayi ya riga ya yake. Idan mutum ya zo furta kalmar shahada ba mu da aya da za ta ce mana ƙarya yake, ba a saukar da aya a ce mana ƙarya ne, irin yadda lokacin manzon Allah aka riƙa fallasa munafikai. Yau babu wannan wahayi ya yake. Wa inna ma na'khudhukum al'ana bima zahara lana min a'malikum, ya ce mu yanzu da zahirin ku za mu kama ku, gidigal abin da muka gani a zahiri da shi za mu kama ku. Wa man azhara lana khairan, duk wanda ya bayyana mana alkhairi, ya faɗi kalmar shahada, yayi aiki na gari, ko da a zuci ƙarya yake, amma na sai mu bashi aminci da tsaro. Wa qarrabna, ko mu kusanto da mu kusanto da shi, ya zama musulmi dan uwan mu. Wa laysa lana min sariratihi shay'un, ba ruwan mu da sirrinsa, wannan tsakanin shi da mahaliccin sa in ƙarya yake. Allahu yuhasibuhu fi sirirati, Allah ne zai masa hisabi game da asirinsa.
Wa man azhara lana su'an, wanda ko ya bayyana mana mummunan abu, lam na aman, ya ce ba za mu amintar da shi ba, mu ce ai kila a zuci mummuni ne, a'a, tun da ya bayyana tsiya to haka za ta. Walam nusaddiqu, ba za mu gaskata shi ba. Wa in qala inda sariratahu hasana, ko da ya ce ai zuciyarsa mai kyau ce, zuciyarsa mai kyau, muka mun san zuciyar Allah ya baka ya kai ka aljanna, mu dai ka nan gurin ba mu kai ba kai mutum banza ne. In zuciyar ka mai kyau ce da gaske ka je can ka shiga aljanna, amma a hukuncin duniya ba za a ƙyale ka in dai ka bayyana mummunan abu. Ina fata mu fahimta. To wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi. Kaga dai wannan hadisi a zahiri yake wajen mai dace wasu da mai babu. A nan abin da za mu rufe babin da shi shine hukunci na duniya ya samu wanda hukuncin lahira. Hukuncin duniya ana gina shi ne akan mai zahiri. Zahirin mutum. Duk wanda ya fita kalmar shahada ya yi aiki na musulunci za a ɗauka musulmi. Wannan hukuncin duniya ke. Amma hukuncin lahira kuma ana gina shi ne akan mai akan batinin mutum ba zahirin sa ba. In ya je da zuciya ta imani to dai za a yi masa hukuncin mu'mini. In ya je da zuciya ta kafirci, ko da ana gidan duniya ya aiki irin na musulmi, a can wurin hukuncin sa wuta. Ina ba ta fahimta. Ma'ana ana kallon batini a hukuncin lahira, ana kallon zahiri a hukuncin mai da aka hukunci ta lace innahu ala raj'ihi laqadir yawma tubula sarair. Allah mai iko ne kan dawo da dan adam ranar da za a fallasa asirai. Kaga fallasa asirai za a yi, asirin mutum za a yi. Afala ya'lamu idza bu'thira ma fil qubur wa husila ma fi sudur. Husila ma fi sudur, za a bincika abin da ke cikin zukatan mutane a fallasa. To hukuncin duniya na mutane ne da haka ke tafiya akan zahiri dan su ba su san ba su ne. Hukuncin lahira kuma na Ubangiji ta'ala ne, da haka ke hukunci da batinin mutum. Duka biyu kuma ana buƙatar mai gyaro zahiri da batini. Sai dai wanne ya fi muhimmanci a gyara wajen gyara, batini ko zahiri? Batini, domin idan batini ne kyau zahiri zai kyau, amma babu yadda za a yi zahiri ya yi kyau kuma ya yi tasiri a batini. Amma in batini ya yi kyau zai tasiri ga mai ga zahiri. Shi yasa ake kula da gyaran zuciya, gyaran aƙida, gyaran imani, tauhidi ya samu gurbi a cikin zuciyar bawa, sannan ya kawar da sauran dattin da suke kawo cikas, ko dai su hana su rushe tauhidi ko su hana shi cika, irin su girman kai, irin su hasada da mugun nufi da keta, duk wannan suna kawo cikas wajen kamalar tauhidi. To mutum ya tsarkake zuciyarsa, dan zuciyarsa ta yi garau, sai ya ga ayyukansa da hannayensa da maganganunsa duk sun yi kyau idan mutum ya gyara zuciyarsa. To dan saboda haka dai mutum zai kula da gyaran zuciya saboda alaƙarsa da mahaliccinsa, ya kula da gyaran zahiri saboda alaƙarsa da mai da bil adama. Domin duk yadda ka gyara batinin ka, in zahirin ka baya da kyau, su mutane za su yi maka hukunci da wannan zahirin ko ba su yi laifi ba. Shi yasa lokacin da manzo Allah ke ba da labarin waɗansu mutane da za su zo su yi yunkurin rushe Ka'aba a ƙarshen zamani, har sai sun zo wani yanki na ƙasa tsakaninsu da Makka ba nisa, sai Ubangiji ta Allah ya sa ƙasa duk gaba ɗaya ta shafe farkon da ƙarshen, da wanda suka zo wajen da wanda suke gida, da wanda sun zo da niyyar rushe Ka'aba da wanda tilasta musu aka fice dole sai kun fita, in ku fita ba to ba ku tare da mu, za mu yi muku kaza. Kaga kaida ba su laifi. Aisha ta ce manzon Allah ya za a rushe su na farkon su da na ƙarshen su, bayan a cikin su akwai wanda shi baya da niyyar zai je ya ta'addanci wa Ka'aba. Sai manzo Allah sai za a tashe su akan niyoyin su gobe kiyama. A nan da duniya hukunci da za a yi musu, idan an je can lahira a yi mai sannan yanzu a gari sai wani ya sata, wani ya luwaɗi, wani ya zina, wani ya ayyukan barna irin wanda za su jawo fari, wani ya tauye gudu, ya yi maguɗi wajen sayar da kayan abinci, ya haɗa mai kyau da mara kyau, duk ya sayar a matsayin mai kyau da farashin mai kyau. A sakamakon sai a kame ruwan sama. A gonar su kadai za a kame ruwan sama? Har gonan wanda ya kwana yana kiyamun laili, yi da azumin nafila, ruwan da ba zai sauka ba, dan ba za a zo a ware gonar wani mutum shi kadai a yi ruwan ba, duka za a hana.
To shine hikimar da Allah yake cewa wata ko fitratan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku kiyaye fitinar da idan ta zo ba waɗanda suke zalunci kadai za ta shafa ba, har ma wanda bai zalunci ba shi ma sai ta yi. To wannan hukuncin duniya ke. Amma a lahira ba a kama mutum sai da abin. Amma a duniya laifin da baka yi ba ma in dai kana tare da masu laifin ya iya shafar ka. Yanzu wahalar da duk ake sha a ƙasar nan ba waɗansu ne suka jawo ta ba, dukkan mutanen ƙasar suka jawo ta ko waɗansu tsiraru. Amma tunda ana tare da su ba a hana su yi ba, da wanda ya goyi bayan su, da wanda ma ya musu inkari, da wanda ya yi musu addu'a ta alkhairi, da wanda ya musu mummunan addu'a da alkhairi, duk ana cikin wahala. Fitina take nan lati sai wannan labin zalamu minkum ba. A taƙaice dai yayan uwa, abin da nake so in ce da mu, wato mukan ɗauki mutane a zahirin su a duniya, ba ruwanmu da baɗin su, baɗin su na wajen Allah. Sannan abu na ƙarshe da zan faɗa a nan shine, da yawa waɗansu sukan yin aiki da zahirin musulunci sai su kafa hujja da cewa ai zuciyarsu mai kyau ce. To wannan hujja ce mu a wurin hadisan nan sun nuna mana ba ruwanmu da me ba wannan tsakaninsu da Allah ne, mu in dai mutum ya aiki na zahiri mai kyau ba shi. Na ji wani na magana ko wani ya raba ya tafi gidan rediyo da kuma ne yake cewa ai hijabi ba dole ba ne, ai hijabi a zuci. In dai mace ta ji tsoron Allah a zuci ko ba ta yi hijabi ba, dan a takawa ha huna. Ka gani? To a nan gurin sai mu ce mu ga a fili tun da ta fito tsirara, mutum ne kirki ce ko mutum ne banza? Ba ta kirki ba ce. Saboda mu ba ruwan da baɗinin, baɗinin Allah ya mata hukunci a can wurin, in ta kirki ce kai ta aljanna a can. Amma mu a nan gurin ba ya da mu mata shaidar mai Allah bai ce mu mata shaidar kirki. Ba ruwan mu ba mutum da kirki ba ce. Kuma wannan wa har ma sai wani daga cewa ai libasu taqwa aka ce, wa libasu taqwa zalika khair. Eh, wato tufafin taqwa aka ce ba tufafin gyale da zani ba. To kaga da idan mutum ya fasa wannan aya sai mutum to kowa da ke tafiya tsirara ya riƙe takawarsa a zuci. Da ce na riga su ce a wa libasu taqwa. Ba ka sai mutum ya sa hartun da wando ko babban riga da jamfa da wando da an yi magana sai ce libasu taqwa zalika khair. Kaga wannan abin da ya kawo cikas wajen fahimtar wannan shine rashin fahimtar akwai zahiri akwai batini na dan adam, ko in ce akwai abubuwa na bayyane wanda mu mutane muke hukunci da su, akwai kuma abubuwa na koye wanda kuma Allah ke mai gina hukuncin sa. To musulmi baya kawo musulmi sai ya gyara duka mai biyu, ya gyara zuciyarsa tsakanin da Ubangiji kuma ya gyara zahirinsa tsakanin da mutane. Idan mutum ya ɗauki ɗaya ba ruwan shi ɗaya, to bai zama musulmi na gari. Ina fata mun fahimci wannan. Har kuma na ce musu idan ma mutum ya ce wannan ai ya ce wa libasu taqwa, ma'ana libasu taqwa shi da libas, ai ya ce kada anzalna alaikum libasan yuwari sawati, mun saukar muku da tufafin da yake suturce al'aurar warishan kuma ya sa ku yi ado. Sai ya ce wa libasu taqwa, amma tufafi na taqwa ya fi wancan muhimmanci, wancan kan ku yi shi amma kuma ku hada da na me na taqwa. Kaga Allah bai rushe wancan ba, ayar sai ta kawo libasa ne, hunaka libasun yuwari sawatina wa hunaka libasun taqwa, wal matlub lil insan al jam'u bainahuma lal infirad bi ahadihima an al akhar. Wato so ake ka haɗa duka guda biyu, ba ka ɗauki dai ka ƙyale dai ba. Ka iya cewa in ma ya ce ɗaya zai ɗauka, shi libasun taqwa zai ɗauka, sai ka ce to wancan sai ka tafi tsirara. Ko ka ce da shi to dawo mu tafi wajen aikin haji, Ubangiji ta'ala ce wa tazawwadu, sai ce fa inna khayra zadi taqwa. Wato sunna azzadu zada ne, hunaka zadu ne tazawwadu bihi al-insan lil akli wal shurbi wal libasi, wa hunaka zadu taqwa. Akwai guzuri na abinci da mahaddaci zai yi, mai umara zai yi, dole tafi da guzuri dan ya ce ya yi sutura ya samu wurin kwana, sannan kuma dole ya guzurin takawa. To idan wani zai ce ai dai ba ruwa na da guzurin cin abinci, zan tafi aikin haji ko da aka ne ba kowa mai ba kowa ce a mu ne da ce za ta takawa. Inda kai da za ta takawa. Za ta kaga ya kowa ya san ya zama mahaukaci idan yayi wannan. Ana ruwa ne? To babu. A taƙaice dai wannan bayani shi ne so in cike mana wannan babi da shi dan na tabbata zai taimaka mana. Waɗannan hadisai idan muka wani kyakkyawar fahimta, za su taimaka mana wajen warware matsaloli da dama da muke cikin su suka shafi rayuwar. Abin da muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Ubangiji da Allah ya taimaka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.